Lullubewa. Wa kaifa la yakunu kadhalika? To ta yaya za a ce mutuwar manzon Allah ba za ta zama kamar duniya an ɗauke mata wuta ba? War rasulu sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, a halin manzon Allah cewa yake, idza asaba ahadukum musibatun, idan wata masifa ta samu ɗaya daga cikinku, daga cikin masifa akwai mutuwar malaminka, mutuwar babanka, mutuwar ɗanka, ƙonewa ko ɓatan dukiyarka, duk wannan musiba ce. Allah ya kira mutuwa da mai a Ƙur'ani, in asabatkum musibatul maut. Maza Allah ya ce duk sanda wata musiba ta samu ɗaya daga cikinku, falyadhkur musibatahu bi, to sai ya tuna kuma masifar da ta same shi ta rashi na, ya gwada ya ga da masifar ɓatar motar shi da masifar mutuwar manzan Allah wacce ta fi girma? Mutuwar manzan Allah ko? Sai gane ashe ɓatar mota marare ne. Da masifar mutuwar ɗan shi da masifar rashin manzon Allah wacce ce tafi girma? Rashin manzon Allah. Sai gane ashe mutuwar ɗan shi ko matar shi ko malamin shi ko waye nashi marare ne. Sai manzon Allah ya ce fa innaha, domin ita rasuwa ta a'zamul masa'ibi, ita ce masifa mafi girma daga cikin dukkan masifu gaba ɗaya. Har masifar tashin kiyama bata kai masifar mutuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Ku karanta wannan hadisi, gashi malam ya ce ka duba littafin At-Tabaqatul Kubra a cikin mujalladi na 2 shafi na 275. Sai ya ce wasahahu al-Allamatul Albani fi silsilatul ahadith sahiha. Babban malami al-Allamatul Albani ya inganta wannan littafi a cikin silsilatul ahadith sahiha a rakami na 1106. Kun ji wannan hadisi sahihi ne. Don haka jama'a, kun ga kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu kwantar da hankalinmu. Yanzu don Allah, da mutuwar manzon Allah da mutuwar Husaini wacce tafi girma? Mutuwar manzon Allah. Da mutuwar manzon Allah da mutuwar Sayyidina Ali wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Umar wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Fatima wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Abubakar wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Usman wacce tafi girma? To yanzu kenan sai a ɓata rai a ce sai kowa ya rasa ran shi a ranar da Usaini ya rasu, saboda nuna wa Allah lallai mun ji jimamin wannan mutuwar, amma ranar mutuwar manzon Allah ba za a ɗauki wannan matakin ba. Daga nan za a gane 'yan shi'a 'yan oda ne. In na ce 'yan oda, su ne waɗanda kawai yadda kaga ɗan firamare in aka ce mishi PPP, shi ma sai ce hure. Kawai ɗan oda ne, oda ake bashi. Ma'ana abin da ake nufi shine yaushe kawai za a lankaya maka abu. Ji abin da annabi yake cewa babu musiba mafi girma a duniya irin mutuwar manzon Allah. Wai ranar mutuwar Sayyidina Husaini sai a ɗauka wannan ita ce ranar da tafi kowace bala'i a duniya. Don haka kowa sai jinin shi ya zuba, a kama 'yan tsaki a ta tsungulinsu, a kama kare a dakai, a ce kowa sai ya ji jikin shi, yau ko Husaini ya rasu. To kenan mutuwar jikan tafi mutuwar ɗan kenan, da tafi mutuwar kakan kenan. Kuma kafin manzon Allah ya rasu ya san Husaini kashe shi za a yi, ya sani, domin Allah ya nuna mishi duk waɗannan fitintunu za ku zo ku ji su, nassin hadisin manzon Allah ya san za su faru, amma menene mafita? Babu mafita. Manzon Allah ya ce ina ganin fitina tana sauka cikin gidajen ku kamar yadda ruwan sama ke sauka. Ruwan saman ya sauka yana shiga gidan sarki ko bai shiga? Yana shiga gidan talaka. Ka yi cefane ko baka yi cefane ba sai ya shiga. Ka rufe kwano ko baka rufe ba sai ya shiga. Fitintunun da suka zo sai da suka shafi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ishara zuwa ga wannan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo ta ce, ya manzon Allah, ni na yi mafarki fa gabana ya faɗi, wani abu na ya fito daga ɗakin ka ya shiga ɗakin Fatima, ya shigo ɗaki na. Manzon Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, Fatima za ta haifi ɗa ne, ke za ki yaye ɗan ki renon shi, haihuwar Husaini ce. Wata rana ko manzon Allah na zaune sai ga yana hawaye, lafiya? Sai ya ce ƙasa ce ga ta nan, mala'ika Jibril ya kwaso min a inda za a danna jika na Husaini a yanka. Duk waɗannan fitintunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da su, amma manzon Allah ya fashe da kuka ya ta birgima, ya ce to ai ta cin zalun yan tsaki da 'ya'yan agwagi.
Waɗannan abubuwan muna gaya muku kuna ga kamar almara ne, ku saurari Shi'a ku ga abubuwa ne muke faɗi a hankali mutane su fahimta. Lokacin da a Cikaji nake wa'azi wajen shekara 19 da ta wuce, ina cewa 'yan Shi'a na cewa duk ranar Tasu'a da Ashura a sanya baƙaƙen kaya a fito ana zanga-zanga. Sai suka je suna wa'azi lokacin a masallacin ɗariƙa suna cewa kaji Albani yana sharri, a ina ake haka? Yanzu ta faru ko bata faru ba? Muka zo karatun Bukhari a wannan lokaci na ce 'yan Shi'a ba sa wanke kafa a alwala, sai aka ce sharri yake, ga 'yan Shi'a na wanke kafa. Lokacin da Shi'a ta zo fa shikenan sai gashi na. Saboda haka mataki ne abin. Daga cikin matakan shine wannan rana ta Ashura har 'yan tsaki da jarirai sai a ce sai an muntsuni kowa, sai jikin shi ya gaya mishi yau fa Hussein ya rasu, saboda yau ranar masifa ce. Dan shi akwai shegen al'umma. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Malam ya ce falam yusab al'alam منذ khalaqa Allahu.